Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Bayan Allah, ga wani labari mai ban tsoro game da mata. Wata rana manzo Allah ya je Isra'i wal Mi'raj ya dawo. Manzo Allah na kuka yana zubda awaye. Nana Fatima da Sayyidina Ali sun shiga wurin manzo Allah, manzo Allah na kuka baya yanke kuka. Fatima ta ce, manzo Allah, ban taba ganin ranka ya bata ba kamar yau. Me yasa ka kuka? Yace an shayar da ni dare. Na je na leka gidan wutan jahannama. Na ga mata a cikin al'umma na kai wayan da ma na ga ana musu azaba ma sai na ga mata sun fi yawa. Ana yi ma mata azaba da yawa fiye ga maza. Kuma azaban da ake yi ma matan banda azaba na wutan jahannama, wani irin azaba ne kuma daban da aka keɓe musu. Manzo Allah ya ce mamakin da na yi, na ga wata mace gashinta aka mayar da shi kamar igiya, aka doki aka kulla jikinta, aka ɗaure ta gaba ɗaya, kuma ana mata azaba wutan jahannama. Wata ma harshinta ya zanzaro, aka doki harshinta aka ɗaure, ana mata azaba. Sa'annan wata ma nononta mamanta guda biyu aka doki aka ɗaure ta, ana mata azaba cikin wutan jahannama. Wata ma an doki ainihin kafafuwanta aka ɗaura ma ainihin nononta, aka kuma doki ainihin hannayen aka daura da magabaciyan kai makwarkwada, aka kuntata aka kulle, ana mata azaba a cikin wutan jahannama. Wata ma da ni manzon Allah na gana mata azaba, ita an sake kalar rayuwanta, kalar halittanta, aka mayar da gangan jikinta irin na jaki, aka mayar da kanta irin na alade, ana mata azaba wutan jahannama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na ga wata ma an canja suranta ta zamo kaman kare, wuta na shiga a cikin bakin, yana narke bakinta, ya narke makogwaron, ya narke kayan cikinta duk gaba ɗaya, fito a dubura kamar zawo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin wannan bayani sai na Fatima ta tashi ta ce, habibi wa qurratu aini, ma kana amalu haula hatta wudiya alaihin al'azab. Ya kai masoyina, ya kai sanyin zuciya na manzon Allah, menene laifuffukan wayan ga mata har ake musu irin wannan azaba? Ki ji boyan Allah, in kina ciki yi ƙoƙari ki fitan, baki ciki to yi ƙoƙari kake shiga. Manzo Allah ya ce ya ke ƴata, amma al-mu'allaqatu bi sha'riha fa innaha kanat la tughatti sha'raha min ar-rijal. Macen da za a yi mata wannan azaba, a kama ainihin gashinta a daure ta da gashinta ana mata azaba kuma tana cikin wutan jahannama, ita ce macen da ba mijinta korin ke ganin gashinta ba, wasu maza daban ma suna ganin gashinta. Kada ki ce gidanku guda amma ba mijinki bane. In dai ya gani gashinki, kin buɗe gashi, babba ya gani, yaro ya gani, tsoho ya gani, kiyama kin shiga wuta, kuma ga irin azaban da za a yi miki.
Allahu akbar.
Wa amma allati kanat mu'allaqatun bi lisaniha fa innaha kanat tu'zi zawjaha. Wanda za a kama ta a ɗau harshinta a kunkume ta a daure ta ana mata azaba, ita ne mai zagin mijinta. Mata irin wayannan sun yawa. Mai zagin mijinta, in ya faɗi kalma ɗaya ta faɗi uku, in ya faɗi uku ta faɗi 10, in ya faɗi 10 ta faɗi 100. In kin shiga wuta bauyan Allah duk imaninki, kuma in kin shiga ga irin azaban da za a yi miki. Wa amma al-mu'allaqatu bi thadiyaiha fa innaha kanat tufsidu firasha zawjiha. Wanda za a kama ta a doki nononta a ɗaure ta ana mata azaba, ita ce mai bata fimfiɗan mijinta. Kin san mai bata fimfiɗan mijinta? Mai bari wani mutum daban ya kwanta kan gado mijinta. Yau ko sun bunƙasa sun yawa, in ba su yin haka wai ba su waye ba. Mijinki ya fita miskini, ya je nemo abin da za ku ci ku sha da yaranki, ke kika kawo wani kato daban ya zo kan gadon kuma ya zina da ke, kin shiga wuta bauyan Allah.
Sai dai mijin nan no ya yafe miki mijinki. Kuma ke kanki kin san wurin neman wanga yafiya ba sauƙi ba ne, ba sauƙi ba ne. Yafiya na da kyau, amma ke ma kin san ba sauƙi ba ne ki gaya ma mijinki wannan magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda za a kama kuma ƙafafuwarta a cikin wannan wuta da manzo Allah ya gani, an gama ƙafafuwanta, an haɗa da nononta an ɗaure, an gama hannayenta da magabaciyan kanta makwarkwada an ɗaure, ana mata azaba. Ita kuma wannan duk da haka ga macizai ga kunamai kuma suna mata azaba, kuma ga azaban wutan jahannama. Ita wannan kin san aikin da take aikatawa kuwa? Idan ta sadu da mijinta, wankan janaba ma tana wasanni da shi, ba ta yi. Wankan haila tana wasanni da shi, sai ta ga dama. Sa'an nan ma tana izgili da sallah. To abin da zai cika da ita kenan in kiyama ta yi. Mata ɗaya ɗaya nawa ne da ba sa shiga cikin irin wannan laifi? Sa'an nan wanda ainihin kanta za a mayar da halittan kanta kamar ainihin halittan alade, gangan jikinta kamar irin na wato himar, jaki. To ita kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innaha kanat namamatan kazzaba. Mai game game tana gida ta ce ma wacce, ai wacce ta ce kaza, su wani sun ce kaza, su wacce sun ce kaza, gida duka ya tashi da ayaki da rikici da fada da tashin hankali. To kiyama kin shiga wuta, kuma ga irin azaban da za a yi miki. Shi sa bauya Allah, a lokacin da zaki cutar da mijinki a nan duniya, matarsa na cikin hurun in za ta ringa addu'a tana sine miki, tana ce, "Oh bauyan Allah, Allah tsine miki, qatalakillah, Allah tsine miki, Allah tsine miki, Allah dibe miki albarka." Ya kusa ya zo gare mu, mu ji daɗi da shi, mu nuna mai soyayya. Shi sa bauyan Allah, in kunni ya ji, gangan jiki ya tsira. Matashiyan karatunmu na sabuwar sati: kuni lahu ardan yakun laki sama. Kuni lahu ardan yakun laki sama.
Na'am. Allahu akbar.
Ke ki zamo ma mijinki kaman ƙasa, ya ringa tattaka ki, ya ringa kai kawo, yana birgima a kanki yanda ya ga dama. In kika yadda kika aikata wannan, ya kulla ki sama, shi ya zamo miki sammai da zai lulluɓe ki da rufin asiri duniya har tashin alkiyama.